Allah ya gafarta wa babban malamin Professor Muhammadu Sani Umar Musa Rijiyar Lemo. Karatun da muka yi na ƙarshe na Sunan Abi Dawud makon da ya gabata, yake cewa Najeriya akwai maganganu, magana akan komai sai an yi magana. Yace to da yadda maganan mu take haka aikin mu yake, to da ƙasar mu ta gyaru. Amma akan komai sai mun ce, kuma faɗin namu ya zama ya fi aikin namu yawa. Magana da yawa, aiki na kaɗan. Yanzu ku duba halin da ƙasarmu ta shiga na rashin tsaro, ta yadda babu fa wani ɓangare da ba taɓa ba. Wallahi ɗazu nake magana da wani bawan Allah cikin abokan karatunmu, kuma colleague ɗinmu ne a lauyance. Muke maganan wasu karatuttuka da babban malami Malam Kabir Umar Maru ko Umar Kabir Maru yake yi. Yanzu kun san cewa hatta North East ya fi zaman lafiya fiye da North West? Irin su Maiduguri, Yobe, Adamawa, Taraba da jihohi na ɓangaren gabas maso arewa maso gabas sun fi zamun zaman lafiya fiye da jihohi kamar Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi. Har sun fi samun zaman lafiya fiye da wani ɓangare na jihar Kaduna ba da Kano. Yanzu tsohon janar na soja wanda yake tsohon PRO ɗinsu ne, ba yau ina aka fitar da sanarwa ya mutu a hannun 'yan ta'adda ba ko kuma sun kashe shi. Tafiya zai fashi da matar shi akan hanyar Katsina, suna hanya 'yan ta'adda suka buɗe wa motar su wuta, sun harbi direba ɗin motar da suka zo suka kama shi da matan shi. Wai suna ba da sharaɗi akan cewa waɗanda aka kama musu wai sai an sake su sannan su saki wannan. To yau gashi ya mutu a hannunsu. Sun kama sarki mai martaba ta ɗaya jihar Zamfara ne ko Kebbi ne ko Sokoto, sarki mai martaba ta ɗaya sun kashe shi a hannunsu. Sun kama 'yan kasuwa, sun kama malamai, sun ba wanda wannan rashin tsaron bai taɓa ba. Yanzu kwanan da muke ji fa, wani ƙauye cikin ƙauyukan jihar Katsina na wani local government Kankiya, ina ji na ji firar cewa sun ɗaura musu haraji, sai sun ba su, ina tunanin naira miliyan 100 za su haɗa musu, sannan su haɗa musu da dabbobi, su haɗa musu da mashina, su haɗa musu da kaza. Kuma suka ba su deadline bayan wata guda. Takarda suka je suka ajiye a garin, a gidan sarkin garin, wai in ba su ba su suna nan, sun ba su wata guda. Yanzu ka ji ɗan ta'adda shi ne zai zo ya kawo takarda ya ce maka in baka biya mishi buƙatar shi ba zai zo, kuma zai zo ɗin fa, kuma abin da za a yi ka rasa gane kan ba. To abin ya za a yi da shi? Jami'an tsaro sun gaza, su ma kama su ake. Yau janar ɗin soja ya mutu a hannunsu. Kuma wallahi da ku ji, na rantse da Allah, canza gwamnati ko wallahi ba shi ba ne maganin. Saboda in ba haka ba, ba haka aka yi irin wannan abun lokacin Jonathan ba. Lokacin Jonathan ba Boko Haram ba ne ba. Aka yi ta cewa in aka canza, aka canza, aka canza, aka zo aka canza Janar Muhammadu Buhari, ya sauya zani, sai dai aka sauya yanayin daga Boko Haram sai aka dawo da shi ne banditry. Aka zo aka ce a gwamnati ce kaza, su ana su tafi, a cire ministan tsaro, ai kaza. Tinubu ya zo, da abin ya zo ma sai ya ƙara dakwalkwalewa. Ku sani cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi in dai mu canza ɗabi'a mu ba ko, Na rantse da Allah, Allah ba zai canza mana ba. In za mu canza gwamnati su dubu, to wallahi masifar sai dai ta kullo kai in ba za mu canza ɗabi'ar mu ba. Matsalar daga gare mu ne. Yanzu ku duba ku ga ɓarawo sai bai bar sata hatta a masallaci ba, masallaci. Yanzu ku duba ku ga ginin da muka yi ne, muka ware wani ɓangare, muka ce bari mu riƙa karatuttuka kafin mu ƙare permanent site ɗin. Muka zo muka yi wiring, temporary wiring. Temporary ɗin nan kuwa in an gama gini za a yi amfani da shi. Amma wallahi haka ɓarayi suka bi suka zare wannan wiring ɗin gaba ɗaya. Inda muka yi tahajjudi kuma nan muke karatuttuka, mai karatun hadisi wa mai annabi salati, amma shi ɓarawo bai damu ba. To irin wannan masifar in ta taru ta taru ta taru, yanzu wannan masallacin da zaka bar wayanka a bar shi a buɗe, na rantse da Allah ka dawo za ka same shi. Kai, a bar shi a buɗe ma ya kwana haka, fankon sunna sai an kwance su gaba ɗaya. Don haka wajen ibada bai tsira ba, kasuwa bai tsira ba. Inna lillahi, aka fasa burglary kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai ka rasa. Allah shi kyauta. Na wani yake fitowa yana cewa wai addu'a ba za ta yi maganin wannan abu ba. Na rantse da Allah, addu'a za ta yi maganin shi kuwa. Kai ba karanta yake an biya ba ne, shafi guda Ubangiji ta fastajabna lahu, yake kawo maka tarihin annabawa, yake cewa fastajabna lahu, fastajabna lahu, fastajab, ba ga ba ne ba. Don haka mu koma zuwa ga Allah mai ta addu'a. Yake cewa ihlalu ma ahalla, duk abin da Allah ya halatta ka halatta shi, wa tahrimu ma harrama, duk abin da Allah ya haramta ka haramta shi, ila ghairi zalika min al-ahkami ko min ahkami shar'i al-islami. Yace da wasu abubuwan da suke gaba ɗaya na shari'ar musulunci ne, ya ce ka je kai aikata. Yace fa hadha afdalul a'mali ala al-itlaq, ya ce wannan shine aiki mafi girma ala al-itlaq, wanda za ku ga tarbiyya ta taɓarɓare, tarbiyya ta taɓarɓare, kuma ka ga yara waɗanda suke rashin tarbiyyar nan kaman ba su da iyaye, kaman ba su da mafaɗa, wanda haƙiƙanin gaskiya abin da ma za ka fassara shi da shi kenan, cewa ba su da mafaɗa. Muna fahimta? Yanzu ku duba jihohi irin Kano, jihohi irin Katsina da aka samu Hizba, kuma hizbansu ta zama tana da ƙarfi duk da irin ƙalubalen da suke fuskanta. Yanzu kun lura cewa ayyukan da hizban jihar Kano take ta yi rauni. Muna fahimta? To yanzu jihar Katsina ita ce take tashi a wajen hizba. Za ku gansu suna bin hotel hotel inda ake baɗala, ake take dokokin Allah, su je su kamo mutane waɗanda suka yi ɓarna, su kama su, su kawo su koya musu karatu, kuma su je su. Yanzu za ku ga matasa, yara 'yan shekaru 20, 21, 25, ko wanda ma ba su kai 20 ba, sai ga suna haɗa sallah show, a haɗu tsakanin maza da mata, ka ga mutane iya ganin idanka. Kuma akwai wasu NGOs da suke sponsoring ɗin wannan abu. Yaro kaga ya canza kamar shi daga siffa irin ta musulmi, ya ɗaura wani dada a kan shi, ya tara kai kamar jirgin sama zai haɗari, ya zo ya sa wani irin tufafi da riga, ya fito mai ta waƙa. Su kuma yara maza da mata suna nan suna aiki, kuma sai sun biya kuɗi kafin su shiga. To irin wannan fa aka samu sun yi irin wannan, ko za su irin taron na a Katsina, da Hizba ta je sai ta kamo yaran da suka shirya abu, su uku ne ko su huɗu ba, kuma suka tura saƙon gayyata, duk matasa suka zo za su taru a waje kaza. Ku ga matasa suka 5,000 sun taru a waje guda, ana kiɗa, ana rawa, ana waƙa. Da suka kama irin waɗannan, wasu aka suka fito kuma suka sake su, suka hana su yi, suka yi musu nasiha, suka sake su. To shi ne yaran suna fita kuma suka je suka yi Hizba waƙa, suka yi waƙa suna zage Hizba. To irin waɗannan iyaye sai sun taimaka wajen tarbiyya.
Wallahi iyaye sai sun taimaka wajen tarbiyya. Ɗanka ko wanda kake kula da shi, ka tabbatar ka san ina yake shiga, ina yake fita, su wane ne abokanan shi. In ya samu kuɗi, baka ba shi kuɗi ba, ina ya samu? Ya canza waya, ya aka yi sai wayar? Yana sa recharge card, ya aka yake samu? Da zaran kana mun sai a ce ka cika tsananta. To gara ka tsananta don a kiyama kada a yi waqifuhum innahum mas'uluna. Sai ka zo an tantance ka tafi, sai ɗanka ko wanda kake kula da shi ya zo da matsala, sai a ce dawo da su, tsayi da su, akwai fa tambaya, akwai tambaya. Allah shi kiyaye. Thaniyan, na biyu, kun ga aiki na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam imanin billah. Na biyu yake cewa aljihadu fi sabilillah. Yace wal jihadu yabda'u min jihadin nafs. Yace kaga jihadi to yana farawa min jihadin nafsi, ka fara ƙoƙari a karan kanka. Muna fahimta? Duk abin da Allah ya ce kai ƙoƙari a karan kanka, ka nisanci duk abin da Allah ya haramta, ka aikata abin da Allah ya ce ka aikata a karan kanka, ka kiyaye haƙoƙin Allah, ka kiyaye haƙoƙin al'umman da ke kanka. In anna man lam yujahid nafsahu ala fi'li ta'ati wa tarki al-ma'siya, ya ce domin duk mutumin da ya kasance bai yaƙi kansa, ya yi ƙoƙari a kan kansa wajen aikata abin da Allah ya ce aikata na ɗa'a ba da kuma nesantan aikin sabo, fa innahu la yastati'u an yujahida ghayrahu ala dhalik. To taya mutum zai yaƙi wani sa a jihar? Kai karan kanka baka kiyaye sallan jami'i, to ga ya mutu za ka ce wani ya kiyaye sallan jami'i? Kai karan kanka baka kiyaye haƙoƙin Allah maɗaukin zargi, ga ya min yadda zaka ce wani ya kiyaye haƙƙin Allah. Kai karan kanka baka kiyaye haƙoƙin al'umma, to ga ya min yadda karan kanka zaka ce zaka kiyaye wani ya kiyaye haƙƙin al'umma. Yace da haka fa yabda al-insanu bi mujahadati nafsihi hatta takhda'a li fi'li ta'at. Yace dole ka riƙa ƙoƙari akan kanka har sai ka tankwara zuciyanka da kanka wajen yin wa Allah da'a, wa tarkil ma'asi, kuma ya kasance ka tankwara kanka akan daina sabo, wasabari alal aqdar, kuma kai haƙuri akan duk abin da Allah ya kaddara maka. Fa idza tasafat an-nafsu bi hadhihi sifat, ya ce idan zuciyanka kanka ta siffantu da wannan siffofin, sara sahibuha min ahli jihad, to za a rubuta ka cikin ahlul jihadi. Wastata'a an yanfa'a ghayrahu min an-nas, to a nan fa zaka iya taimaka ma wani wajen yin shi nasiha da kuma jihadi. Yace wal jihadu jihadun bil burhani wal ilm. Yace to kaga jihadi ya kasu kashi kashi ba. Akwai jihadin bil burhani wal bil ilm, muna fahimta? Akwai jihadi da hujjoji da ilimi, da hujja da ilimi. Shi yasa wallahi idan na ga yadda abokananmu da sa'anninmu suke watsi da ilimi ko, wallahi sai in riƙa suranta in ce to nan da shekara 10, 20, 30, idan waɗannan manya-manyan malaman namu Allah ya ɗauke su, to gaya min ta yaya za mu rayu? Gaya min ta yaya za mu rayu? Malaman nan namu in suna baka tarihin kansu, sai ce maka yi digiri a hadisi, digirin farko a hadisi, digiri na biyu a hadisi, digiri na uku a hadisi. Amma yanzu malaman kuma za su tara mu suna karantar da mu, sai ka ga babu wani wanda yake mai da hankali sai kaɗan. Muna fahimta? Yanzu ku duba ku ga a faɗin Zaria, ƙalubale zan jefa, wasu majalis ne aka ware su musamman na karatun kutubu sitta? Majalisi na Bukhari da Muslim da Abi Dawud da Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah, wasu majalis ne? Ashe kuwa yanzu kun ga idan ba a yi tadribin mu akan karatun waɗannan littafan ba, nan da shekara 10 sheikh da kake gani na anguwanku ko na yankinku da yake hawa kan mimbari ya huɗu ba, huɗu ba ta ratsa zuciya, Nan da shekara 20 su wane ne za su maye gurbin shi su fito suna da ilimi nagartacce irin nashi? Mutane nawa? Matsalar mu da mun fara karatu sai a zo sai a yaudare mu. An ji ka da zaƙin murya, ka iya Ƙur'ani, amma fa baka iya tafsirin Ƙur'anin ba. Amma fa haddanka haddan kwali ce, raɓa-raɓa ce, amma fa baka iya larabcin ma da zaka fassara Ƙur'anin ba. Amma fa baka iya kaza ba, baka iya kaza. Abinda kai kawai haddan Ƙur'ani kai, shi ma ba lafiyar hadda ba. To sai a ɗauko ka, sai a ɗaura ma rawani, ka zama ɗan malikin malamai na unguwan. Duk inda ka je, ya sheikh. Duk inda ka je, doktor. Ka zuwa doktor. Duk inda ka je kaza, alhali baka san komai ba. A naɗa ka limanci, ka zo kana muzurai, ba abin da ka sani na hadisi ko ƙur'ani. Shekaru su tafi, ka ɗauki wannan rawanin malancan ka ɗaura wa kanka, kun baka je ka yi karatun ba. Wallahi tallahi ka yi asara, kai ma wannan tafarkin asara. Allah madaukakin sarki shi sa mu dace. Shi yasa idan kun ga, ku yi haƙuri, in kun ga ina faɗa akan irin wannan, musamman waɗanda muke karatu na ciki, karatuttuka na keɓantattun ɗaliban da muka ware, wanda ƙofa za ta zama a buɗe insha Allah. Duk wanda ke sai karatukan nan, za mu buɗe ƙofa.